Kana so ka ga canji a rayuwarka kuma cikin sauƙi? Shin kana neman nasara a kasuwancinka ko aikinka? Ko kana son ingantacciyar lafiya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu Rabbi, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku wasu duwatsu masu matuƙar amfani da kuma yadda aka yi aka zaƙulo sunayen Allahn da suka dace da su, kuma aka bankaɗo asirinsu da kalar hadiman da suke masu hidima na ɓangaren ruhanai da aljanu ta ƙarfin tsiya saboda ƙarfin ikon Allah da kuma ƙarfin sunayen Allahn da yake tattare da su. Ta yadda za su ringa yi ma aiki ba tare da sun ka gansu ko ka ji su ba, har ma ka cimma burinka. Musamman idan ya kasance ba ka son ka gansu ko ka ji su ko ma ka san kana tare da wani hadimi. To, za ka cimma burinka cikin sauƙi da yardar Allah. In kuma ka kasance mai sha'awar ka gansu ne ko ka ji su, to za su iya, idan abu ya taso, su iya fayyace ma ko bayyana ma ko tsakanin bacci da farke ko a cikin mafarki, ko kuma ka ga kamar mafarki kake kamar zahiri. Da dai wasu hanyoyin da suke bi, ba lallai ba ne duka sai an faɗe su a wannan ɗan gajeren bidiyon insha Allah. Ku sani dai sunayen Allah da aka fitar a cikin waɗannan sirrika na waɗannan duwatsu suna da matuƙar tasiri a gun wanda ya mallaki wannan dutse. Ko ɗaya ne da kai kake da shi ko kuma aka yi maka aiki a kan shi ko kuma kake so ko kuma kake son a haɗa maka shi, to yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci ga wanda yake amfani da wannan duwatsu kamar a zobe ko sarƙa ko wani abun hannu ko dai wani abu. To, ya san waɗannan sunayen Allahn kuma ya tabbatar da ya riƙe ƙarfinsu, ya riƙe su saboda ingancinsu. Saboda riƙe su da sanin su a cikin zuciyarka da sa su a cikin zuciyarka, waɗannan sunaye da aka cire a cikin Asma'ullahil Husna za su tabbatar da wannan buƙata taka saboda ka nufaci Allah sosai a ciki. Idan kuwa ka ga wai kana da aiki na zobe ko kuma na sarƙa da sauransu, ka ga baka tasirantu da abin da za a faɗa a cikin waɗannan bidiyon ba, to haƙiƙa ba Allahn ka nufa ba, wala Allah kawai aljanin ka ɗauka ko hadimin kake ganin kawai shi zai yi. To in Allah ya yarda dai a cikin wannan bidiyo za a sa kaloli kala ɗai-ɗai-ɗai har kala takwas, kuma za a yi bayanin kowanne da sunan Allahn da ya dace da shi da kuma abin da yake tattare da shi na sirri da kuma amfaninsa insha Allahu Rabbi. To yanzu da farko, kamar yadda na faɗa, insha Allah za mu kawo kowanne daga ciki ɗaya bayan ɗaya da sunayensa, da sunansa, da kalarsa, da sunan Allahn da ya dace da shi da kuma sirrinsa da hadiman da suke kansa insha Allah. To za mu fara da dutse na farko, shi ne dutsen diamond. Dutse ne diamond, ana nufi lu'u-lu'u, amma kuma mai wuyar samu, wanda ya fi kowanne wahalar samu kuma ya fi kowanne tsada, ya fi kowanne tsanani gurin tsaronsa. To shi wannan dutse saboda tsananin darajarsa a cikin duwatsu ana amfani da shi a zobuna da sarƙa da abubuwa. Ma'anar amfani da waɗannan wacce ya yi ƙarfi shi ne dutsen yana ɗaukar ma'anar ƙarfin iko, sannan kuma yana ɗauke da ma'anar soyayya, sannan kuma yana ɗauke da soyayya ta har abada, kuma yana sa tsaftar jiki da cire warin ƙashi da cire wasu gibi ko wani gwiɓa na cikin jiki. Abin da take ɗauka kuma na ɓangaren sunayen Allah shi ne, abin da take ɗauka kuwa na sunan Allah, akwai sunan Allah Alƙayyum da Alwadudu da Alƙuddus. Wannan sunan Allah shi take ɗauka, sai kuma bayin da suke yi mata bauta ta daɗin rai ko ta rashin daɗin rai a ɓangaren aljanu da ruhanai shi ne: akwai aljanu na aljanu ifrit, sai kuma jinnu tabaddul, sai kuma jinnul falsafa. Sai kuma ɓangaren ruhanai wanda su ma akwai aljanu a cikinsu, amma wannan ruhanan take amfani da su ɓangaren gawwas, aljanu gawwas. To da shi wannan dutse yake tafiya da shi, masu matuƙar ƙarfi da kuma sawa a yi ko a bari, su take ɗauka Shi wannan dutse diamond. Yawwa, na'am, sai mu je kuma akan dutse na biyu, shi ne dutse da ake kira ruby, wanda da Larabci kuma ake kiran shi da yaƙut, da Hausa muna ce mai yaƙutu. To wannan dutse kamar yadda aka sani shi dutse ne ja, kuma shi ma yana ɗaukar hadiman soyayya, sannan kuma yana sa sha'awa, kuma yana janyo arziki, yana janyo sa'a. Abin da ya fi ɗauka na sirri na ɓangaren sunayen Allah shi ne akwai Alwadud, akwai Arrazzaq, akwai Alganiyyu. Sai kuma ta jikinsa hadiman da suke mai hidima su ne aljanu maridai, su ne suke mai hidima. To kai tsaye babu wani ɓata lokaci sai mu tafi akan dutse na uku wanda ake kira sapphire, wanda shi ma lu'u-lu'u ne amma shuɗi mai haske kamar yadda kuke gani, shuɗi ne amma mai haske. Wannan dutsen ya shafi shahara, yana sa mutum ya shahara sosai, ya yi suna, yana sa mutum ya sami ɗaukaka, yana sa mutum ya sami hikima, kuma wannan dutse ne da yake sa mutum ya zama mai daraja ko mai gaskiya da adalci. Kalar wannan dutse da ta shahara ita ce shuɗi mai duhu. Abin da kuma ya fi ɗauka a ɓangaren sunayen Allah to su ne kamar haka: Arrazzaq, Al-Mu'izz, Al-Jalil, Al-Adal. To waɗannan su ne sunayen da yake ɗauka a ɓangaren sunayen Allah. Shi kuma yana tafiya ne tare da ruhanai masu mulkar lokaci. Idan aka ce ruhanai masu mulkar lokaci, sai ka ɗauka tun daga awar farko a gaba ɗaya dai awa da take zagayawa a rana. Allah Ubangiji ya sa mu dace, sai kuma mu je a dutse na gaba. To shi dai wannan dutse shi ne na huɗu wanda ake kira emerald, lu'u-lu'u ne mai launin kore mai haske. Sannan kuma shi wannan dutse yana ɗaukar sunayen Allah Albarru, Almuhyi, Alkabir, Ashafi, Alƙawi, Alganiyu, Alwahhab. Sunayen Allah da yake ɗauka kenan. Sannan kuma abin da yake sa na amfani shi ne akwai samar da sabuwar rayuwa, da samun girma, da samun cikakkiyar lafiya. Ma'ana girma ko na muƙami ko na kasuwanci ko dai na harkoki dai haka, da kuma samun cikakkiyar lafiya. Sannan kuma da samun wadata, ana samun wadata amfani da wannan dutsen. Abin da yake ɗauka na sirri bayan sunayen Allah shi ne yana ɗaukar aljanu, kuma aljanun masu tafiya da jama'a, sai kuma ruhanai, su ma ruhanan masu tafiya da babbar daraja, malamai ne. To wannan dutse abin da yake tattare da shi kenan. Na'am, sai kuma mu je na biyar, shi ma lu'u-lu'u ne, kun ga ga shi ma sunan shi da Turanci. To yadda dai yake shi ne kun ga launinsa purple ne, to shi ma lu'u-lu'u ne. Amfaninsa wannan dutse shi ne yana tafiya ne da ɗabi'ar natsuwa, kuma yana samar da natsuwa, kamar waɗanda gwagwarmaya ta musu yawa, ko za ku ga ko manyan mutane ko kuma masu hayaniya haka da yawa a kansu, ko masu harka da jama'a sosai, za ku ga wasu suna amfani da dutsen nan yadda sosai, musamman a fararen fata haka. Kuma dutse ne da yake sa tsarkakewa da wadatuwa da kuma samun natsuwar hankali da jiki. Yana ɗaukar abin sirri na sunayen Allah kamar Assalam, Alhakam, Alƙuddus, Al'ahad, Alwasi'u, Al'alim. Sannan kuma yana tafiya da ruhani da aljanu. Mazauna gida ne su aljanun da suke tattare da shi, su ne Amirul Bait, sai kuma shi ruhanin nasa kuma Hubbi Masjid. To waɗannan su suke tafiya tare da shi, ko a ce mai Amirul Masjid. To waɗannan su ne wanda suke tattare da wannan dutse na biyar. Na'am, sai kuma dutse na shida wanda ake kiran shi da pearl. Za ku ga mafi yawa ko chainoni haka suna nuna shi, ana samo shi ne a cikin ababen nan na teku wanda suke zuwa su ɓara shi. Shi ma lu'u-lu'u ne, amma Hausawa suna kiran shi da fari. Wannan kenan, shi ne na shida a jerin bayanin duwatsun.
To amma kuma akwai jabunsa wanda ba ainihin lu'ulu'un tekun fari ba. Akwai waɗanda ake yi yanzu na kwalliya wanda ba na gaskiyan ba ne. To amma shi ma duka an samo shi ne daga asalin na gaskiyar, ma'ana ƙara sinadari suka yi suka narka shi ne suka ƙara yin irin shi, kamar duk ɗaya a maida shi biyu ko uku, kamar dai yadda ake dai almundahana akan abubuwa da yawa a duniya. To shi ma yana aiki kuma yana amfaninsa, kuma yana ɗauke da magani na ɓangaren rashin lafiya, kuma yana sa tsafta ta waje da jiki. Misali, mutum ne mara lafiya kuma an kasa gane wane irin ciwo ne da shi ko kuma wane irin ciwo ke damun shi, za a iya sa masa wannan dutsen ya zama dai yana sa shi a jiki ko kuma ana ajiye shi ko a ƙarƙashin filon shi ko gun kwanciyar shi. To yana sa lafiya domin yana tsotse wannan ciwo. Haka ko waje ne ko gida ko wani guri ake son a saida an kasa siya ko an kasa zama a wajen, to akan iya zuwa a ajiye wannan a mai mazauna ta kirki yadda daga baya ka iya zuwa ka ɗau abunka ma in saidawa ne ka saida bayan wajen ya gyaru. Wannan kenan yana magungunan abin da ya shafi waɗannan fitintunun. Kuma yana ɗauke da hikima, yana sa mutum ya samu hikima. Sannan kuma sunayen Allahn da yake ɗauka shi ne Ashafi, Al-Mu'afi, Al-Hakamu, Al-Alimu. To abin da yake ɗauka na sunan Allah kenan. Sai kuma ɓangaren aljanu masu suna Sarik, wanda a yau su ake nema, wasu ma suke nema domin su sa su sata, ake kiransu da Sariƙul Jinni. To wannan yana tafiya da su ne. Allah ya sa mu dace, sai mu ji. To kar a manta dai da sunan tashar da ake sauraron wannan karatuttuka da wannan jawabi mai suna Shafa'ana Ilmul Jinni. Insha Allahu Rabbi, idan akwai wani abu ma da kuke son a kawo muku, za ku iya magana ta comment section domin a kawo muku shi insha Allahu Rabbi. Haka in kuna da ƙarin bayani za ku iya yin magana ta comment section ko kuma ku ɗau namba ku yi magana, za a ba ku ƙarin bayani insha Allahu Rabbi. Na'am. Na'am, sai mu je kan dutse na bakwai wanda ake kira da topaz. Shi ma lu'u-lu'u ne, amma shi yana da launi mafi yawa an fi samun mai duhu. Bayan mai duhu sai kuma shuɗi. To amma mai duhun ya fi yawa. Sannan ana samun sa ruwan toka da kalar rawaya. Shi kuma ya fi ƙarfi akan tabbatar da soyayya da samun aminci da samun natsuwa. Yana ɗauke da hadimai kamar irin su aljana Adfal, wacce aka fi sani da Ummu Sufyan ko kuma Ad'afal ko Inna ko Inna uwarsu. Sannan kuma sunan Allahn da yake ɗauke da shi Alwadud, Al'ahad, Al-Mu'min, Assalam, As-Sabur, Al-Hakamu. To waɗannan sunan Allah yake ɗauke da shi. Dutse na takwas wanda kuma shi ne na ƙarshe shi ne dutse garnet, wanda shi ma lu'u-lu'u ne, ana samun mai duhu, ana samun mai duhu da ja. Sannan kuma shi garnet shi ma dutse ne mai launin ja mai haske, kuma a cikinsa wani ana samun duhu. Kuma an yi imanin cewa yana inganta lafiya, kuma yana ƙarfafa zuciya, kuma yana samar wa mai shi zaman lafiya, ma'ana wanda ya mallake shi. Sirrin da yake ɗauke da shi a sunan Allah akwai Albasit, Arrazzaq, Alwahhab, Ashafi, Alƙawi. Sannan kuma yana tattare da aljanu mai suna Jinnu Ƙari, yana tare kuma da rauhani Aba Yusufa, ma'ana hadimi na suratul Jinni kenan. To shi yake tattare da shi. Sannan kuma kar a manta, duk kalar dutsen da ake so ko abin da ake so na game da azurfa ko zobe ko sarƙa ko ma seti gaba ɗaya ko ma wani abu da ya shafi wani fannin, za a iya tuntuɓar mu a kan lambar mu insha Allahu Rabbi. Da haka nake mana fatan alkhairi. Kar a manta da liking da subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode sosai. Kuma idan akwai buƙata a rubuta ta a comment section ko a faɗa a kan WhatsApp ɗinmu A kan number mu insha Allahu Rabbi. Da haka nake muku fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba. Wannan za mu ci gaba da kawo muku da abin da kuka zaɓa insha Allahu Rabbi. Mun gode sosai, sai Allah ya haɗa mu a wani bidiyon na gaba. Ma'assalam.